Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. A yau insha Allah a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku sayar da coin ɗin da kuka tara a mining na KuCoin Network. Idan ba ku manta ba, a baya na kawo muku wani application wanda ake mining mai suna KuCoin Network, wanda daga baya har na sake yi kawo muku bidiyo akan yadda za ku iya cire kuɗinku, wato ku yi exchanging na wannan coin ɗin zuwa USDT. Wanda alhamdulillah mutane da yawa sun amfana da wannan. To a yanzu haka dai wannan mining ɗin an yi listing ɗinsa kamar yadda na sanar da ku a baya cewa ranar 5 ga watan 7 za a yi listing ɗinsa. A yanzu haka yana cikin exchanger. Saboda haka a yau insha Allahu in kuka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, za ku ga yadda za ku wato sayar da coin ɗin da kuka tara na shi wannan KuCoin Network ɗin. Saboda haka a tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin a fahimci yadda abin yake. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin. Akwai application ɗin su, sannan kuma za ka iya shiga ta shafin su kamar yadda na sanar tun a farko. To idan da application kake amfani ko idan da shafin kake amfani, kai tsaye dai za ka buɗe shi kamar yadda kuke gani. Nan shine cikinsa. Na san duk wanda yake yin sa da zarar ya ga nan to zai gane ainihin yadda abin yake. Wanda shine idan kai mining ka yi KYC za su baka wannan, idan kai join Telegram da dai sauransu. To yanzu haka an tsayar da mining ɗin, sai batun sayar da abin da aka tara. Wato coin ɗin ya shiga kasuwa, ka iya zuwa ka sayar da shi zuwa USDT. Wannan bidiyon shine yadda za ka sayar ɗin. Da haka tsaya kalle tun daga farko har ƙarshe. Da farko bayan ka shigo cikin application ɗin kamar yadda kake gani, sai ka zo nan, wato wannan hoton alamar wannan dala ɗin, sai a danna nan wurin. Bayan an danna, ga inda aka rubuta send, wato nan send, sai a danna wurin. Bayan an danna sai a zaɓi shi wannan coin ɗin, wato shine CK coin wanda yake ƙarƙashin KuCoin Network. Saboda haka sai a danna kansa, sai ga adadin abin da aka tara a nan, gashi nan. Da ke already na yi withdraw na wasu da sauransu, na exchanging zuwa USDT. Yanzu abin da ya rage min shine wannan 5,899. To saboda haka kai ma a nan za ka ga adadin naka, sai ka danna kansa kamar haka. Bayan ka danna, to daga nan zai kawo ka nan wurin. To sai ka je ka ɗauko wato address ɗinka, wato wallet address ɗinka. Za ka yi amfani da Trust Wallet ne, sai ka ɗauko na USDT BEP20. Saboda haka sai ka je ka buɗe Trust Wallet. Idan kuma baka da ita sai ka buɗe, idan kana da ita already sai ka buɗe ta kamar dai haka. Bacin ka buɗe ta kamar yadda kake gani, to sai ka shiga wannan wurin search ɗin nan, sai ka rubuta USDT, USDT misali kamar haka, za ka ga ya fito. Wannan mai BNB Smart Chain ɗin shi za ka danna a kansa. Bayan ka danna zai kawo ka nan kamar yadda kake gani. To sai ka zo sai ka shiga receipt, wato nan wurin, sai ka danna. Da zarar ka danna to zai kawo ka nan, sai ka zo ka yi copy ga inda aka rubuta copy nan, sai ka danna copy a nan wurin. To ka yi copy na address ɗin nan. Yanzu sai ka koma cikin KuCoin Network ɗinka, sai ka zo ka yi pasting a wannan wurin, wato nan wurin kenan, sai ka yi pasting ɗinsa a nan. Bayan ka yi pasting ɗin shi wannan address da ka kwafo na USDT BEP20 da cikin Trust Wallet ko MetaMask, amma dai ina mai bada shawarar a yi amfani da Trust Wallet ɗin. Saboda haka sai ka yi pasting na Trust Wallet ɗinka a nan wurin kamar dai haka. Sai ka yi pasting kamar yadda kuke gani. Bayan ka yi pasting na address ɗin da ka kwafo na USDT BEP20 a nan, to yanzu nan sai ka sa adadin abin da kake so ka yi, wato ka sayar, ka tura shi domin ka sayar. Da haka misali gabaki ɗaya za mu sa, sai mu danna nan wurin. Amma za su yi cajin na gas fee, za su yi caji 30, wato 30 CK na coin ɗin da ka tara. Muna da 58 gashi nan dai, amma 5899 za su ɗau 30, zai zama za su tura mana 5896. To kamar haka. Daga nan kawai sai ka danna send kamar haka. To zai kawo maka nan, sai ka sa password ɗinka wanda ka yi amfani da shi a ita wannan wallet ɗin. Ok, a application ɗin kenan. Dama already akwai wajen creating password. Sai ka sa password, daga nan kawai sai ka danna confirm kamar haka. To daga nan za ka ga yayi haka. To yanzu already gashi nan ka tura zuwa cikin wato exchanger ka na Trust Wallet. Ka tura shi zuwa cikin exchanger, ko in ce cikin wallet ɗinka na Trust Wallet. Wannan shine shaidar alamun ka tura idan ka lura, gashi nan da sauransu, BEP20 da sauransu. To yanzu abin da za mu yi shine sai mu fito mu yi minimize, sai mu dawo cikin Trust Wallet ɗinmu kamar dai haka. Sai mu shiga cikin Trust Wallet, ga ta kamar haka. Bayan mun shiga cikin ta kamar yadda kuke gani, idan da MetaMask kake amfani shi ma za ka fito ka shiga. To za mu dawo home ɗinta ne kamar dai yadda kuke gani. Nan shine home ɗinta, gashi account ɗinmu 00. To sai mu shigo wannan wurin da aka rubuta discover, sai mu danna wurin. Bayan mun danna, sai mu zo nan wurin search, sai mu shiga, sai mu rubuta PancakeSwap, wato sunan inda aka yi listing ɗin shi wannan CK coin ɗin yake. Ga nan PancakeSwap, sai mu danna kansa kamar haka bayan mun yi search. To daga nan sai mu jira shi ya buɗe mana. Idan muka ɗan jira kaɗan, za mu ga ya buɗe kamar yadda kuke gani. Haka kenan. To already za ta kawo mana nan. To abin da za mu yi, sai mu danna nan wurin da aka rubuta. Mu tabbatar yana kan market ɗin nan. Sai mu danna wannan wurin da aka rubuta BNB, sai mu danna shi kamar haka. Bayan mun danna, to za ta kawo mana wannan wurin da muke gani. To a nan sai mu pasting na wato address, wato contract address na shi wannan network ɗin, ko in ce na shi wannan CK coin ɗin. Ina za mu samu contract address? Hanyoyi guda biyu ne. Ko dai ku duba cikin group ɗin, wato group ɗinsu, akwai contract address sun ajiye, ko kuma ku duba description na wannan bidiyo, akwai contract address na shi coin ɗin, shi ma zan ajiye shi. Da haka za mu yi minimize, sai mu shigo wato cikin application ɗin. Idan muka shigo cikinsa, sai mu koma da baya, mu dawo home ɗinsa, sai mu shiga join Telegram now ɗin nan. A ciki akwai contract address sun ajiye. Idan muka duba za mu gano shi, za mu duba a nan wurin. Saboda haka sai mu duba. Idan muka duba za mu ga wato contract address ɗin, wanda gashi a nan shine wannan contract address. To sai mu yi copy ɗinsa. Kamar yadda kuke gani, bayan ka shigo nan wurin, to sai ka zo wajen da aka rubuta BNB ɗin nan, sai ka danna wurin kamar haka. Da zarar ka danna zai buɗe kamar yadda kake gani. To a nan sai ya post na wato contract address ɗin wanda yana group ɗinsu ko kuma ƙasan wannan video description. Da kun sa kuna yin search zai nuno muku, gashi nan CK, dama sunan network CK coin. Kawai sai ku danna kai kamar haka. Bayan an danna shi kamar haka, za ku ga CK ya fito. To nan kuma sai ka zo ka yi wannan ƙasa, ka zaɓi coin ɗin da kake so ka yi swapping, wato daga wancan zuwa wannan. To muna so mu yi swapping daga wato CK coin wannan kenan zuwa USDT. Saboda haka adadin abin da muke da shi na coin za mu sauya shi ya koma USDT. Shi kuma USDT kowa ya san coin ne wanda yake a matsayin dala. Saboda haka yanzu gashi idan kun duba, gashi nan yana scanning. Da zarar ya gama zai nuna mana, wato idan muka danna max za mu ga adadin coins ɗin da muka turo na CK coin, za mu gan shi a nan. Sannan sai mu converting ɗinsa. Sannan a nan za mu ga mun yi swapping ɗinsa ya koma dala. Za mu ga dala nawa zai bamu. Muna da guda 5,800 da wani abin. Za mu ga wannan adadin dala nawa zai bamu. To za mu gani a nan. Daga nan sai mu danna swapping. Saboda haka yanzu za mu jira ya gama wannan scanning ɗin kamar yadda kuke gani. So sai ya gama wannan scanning ɗin gabaki ɗaya. Balance gashi nan yana loading da sauransu. To da zarar ya gama, insha Allahu za mu ga balance ɗinmu. Saboda haka za mu jira ya sai ya kammala wannan abin da yake yi. Idan ya kammala, to zai sako mana wato balance ɗinmu na CK coin. Sannan kuma mu ga idan muka yi converting ɗinsa, ko in ce swapping ɗinsa, shi kuma nawa zai bamu. Kamar yadda kuke gani yanzu, idan kun duba nan ga balance ɗinmu da muke da shi, ta gama loading ɗin ta mana. To sai mu duba mu ga 25% muke so mu turo mu yi swapping ko 50 ko 75. Idan 25 ne misali, idan muka danna kun ga yana matsayin dala 3, wanda idan muka yi ƙasa za mu gani. Idan 50 ne haka, za mu ga muna da kusan dala 7 haka. Idan 27 ne, 75 kai, za mu ga muna da kusan 11. Idan kuma dukansu gabaki ɗaya za mu yi, to muna da kusan dala 15. Wato CK coin guda 5,869 da wannan point ɗin yana matsayin wannan adadin. To saboda haka za mu sa shi ne gabaki ɗaya. Da haka sai mu zo nan ƙasa, gashi inda aka rubuta swap, sai mu danna kamar haka. Bacin mun danna zai kawo mana nan, wato nan domin ka ƙara tabbatarwa ne shin gashi nan, amma za su yi fee na wani adadi na in ke ga gashi nan ko 0.1 ne dai da sauransu dai, gashi dai, amma abin da mu samu gashi nan. Saboda haka sai mu danna confirm swap. To daga nan za ta fara wannan hakan. Gashi nan zai approve swapping, wato zai yi, gashi nan yana proceed in your wallet, gashi nan da sauransu. To sai ya gama wannan abin dai sannan zai yi swapping ɗin, sai ya koma USDT, ta yadda kai tsaye za mu iya sayar da USDT ko mu tura USDT ɗinmu zuwa duk exchange da muke so, sai mu je mu yi P2P mu sayar, ko kuma mu yi daidai yadda muke so da ita. To wannan dai shi ne. Saboda haka yanzu za mu dakata mu ɗan jira shi mu gani idan ya kammala. Yawwa, gashi kamar yadda kuke gani, gashi zai kawo mu cikin wato ko wallet ɗinmu dai haka. Gashi nan idan kun lura daga sama yana loading, gashi nan, nan kuma yana loading, shi ma alamun yana loading. Da haka za mu jira domin ya kammala wannan swapping ɗin. Bayan ya kammala kamar yadda kuke gani, to gashi nan dole sai muna da network fee, wato muna da BNB na adadin wato 0.07 ko in ce 0.02. Gashi a nan idan kun lura sai muna da wannan adadin na BNB. Saboda haka account ɗinmu ko babu. Don haka yanzu sai mun sa BNB sannan za mu samu damar da za mu yi swapping ɗin shi wannan abin kenan. Yanzu ga wajen da mu turo BNB kenan idan muna yi. Saboda haka 0.0 adadin nan ba wani kuɗi ne mai yawa ba. Kun ga adadin nasa, wato Ok, nan ba adadin nasa ba ne. Idan muka koma da baya za mu ga adadin a nan. Idan ya wuce nan zai nuna mana ba kuɗi ne mai yawa ba. Misali kana da dala 15, don ka sa 0.0 wannan adadin, to ba kuɗi ne mai yawa ka sa shi ba, wato gas fee ɗin kenan. Saboda haka idan kana da dama kuma ka ga abin da suka ce ka sa bai kai wani kuɗi mai yawa da za ka sa ka wannan ba, to sai ka sa. Wanda da zarar nan ka sa ka gama ka sa, to daga nan sai kai swapping ɗin shi kenan, abin ka sai ya dawo cikin account ɗinka, ko in ce ya dawo cikin exchanger ka ko wallet ɗinka, ta yadda za ka iya tura shi zuwa duk inda kake so, ko kai swapping ɗinsa zuwa wani coin ɗin. A nan suna buƙatar sai kana da gas fee ne, shi yasa kuka ga ni kuma a halin yanzu babu gas fee ɗin a ciki. Sannan idan na tsaya zan sa bidiyon za ta yi tsayi sosai, hakan ne ya sa na dakata ban sa wannan gas fee ɗin ba.